Misbah, Episode 24, Episode na 24. Din ba shiri ya ɗago kai yana kallonta. Da ta ishe shi ya ji ran shi ya ɓaci, sai ya miƙe a zuciye, ya fisge hijabinta, ya ja ta har ƙofa ya cillar, fuska mutuke ya ce, "Waye abokinki? Ba na son kowa, ba na buƙatar kowa a rayuwata, ba na son kowa, kuma ina so in rayu ni kaɗai. In kika sake zuwa inda nake zan kashe ki." Ba ta yi mamaki ba, dama ta zaci haka daga gare shi. Murmushi ta yi masa ta ce, "Shi yasa nake son ka zama abokina, zan dawo gobe in Allah ya kai mu sai ka faɗa min damuwarka, kuma ba na so in dawo in same ka da ƙazanta, ka tabbatar da ka yi wanka." Rufe ƙofar ya yi da ƙarfi. Ta jima tana tsaye tana kallon ƙofar yayin da ƙwaƙwalwarta ta shiga zarya tana tunanin ta hanyar da za ta ɓullo masa har ta ja ra'ayinsa. Alama ta farko ta nuna mata yana cikin fushi da zafi, na biyu kuma kamar yana cikin wata fargaba, na uku alama ta nuna ya yanke ƙauna daga dukkan wani farin ciki da rayuwar duniya. Wannan ya nuna rauninsa a kan addini a zahiri. Ta jima tana nazari kafin ta juya ta samu Hajiya tana kaiwa da kawowa, alama jiran fitowarta take. Tana ganinta kuwa ta nufi wurinta da sauri. "Likita, yaya kika gan shi?" Bahijja ta ce, "Kwantar da hankalinki Hajiya, zauna zan miki bayani." Ta ce, "Insha Allahu Dini zai samu lafiya, zai samu sauƙi, sai dai sai na ɗan yi fama da shi, saboda na lura mutum ne mai zafin zuciya da zafin rai, sannan yana tattare da wani fushi da ɓacin rai a tare da shi. Sannan akwai waɗansu bayanai a ƙwaƙwalwarsa da yake son shafe su, ya mance da su, yana so ƙwaƙwalwar ta shafe wani ɓangare na rayuwarsa a baya, waɗanda suke masa ciwon gaske. A ƙoƙarinsa na wannan ya sa ƙwaƙwalwarsa ta kamu da ciwo. Ba wai hauka ya ba, kamar yadda kai ko zuciya ko ciki suke yi wa mutum ciwo a jikinsa, haka ƙwaƙwalwa ma tana ciwo, wanda dole sai ya sha magani zai samu waraka da yadda Allah, sannan kuma ya kauce wa wannan tunanin. Na biyu, matsayinsa na musulmi ya samu rauni. Na uku, na lura yana da matsala da duk wata dangantaka a duniya, wanda ya janyo ya sa ya tsani kowace irin dangantaka, har ya sa baya ƙaunar ƙulla dangantaka kowace iri ce da kowa, ya fi so ya yi ta rayuwa shi ɗaya. Don haka Hajiya, Dini na buƙatar taimako ƙwarai, wanda zan yi iya ƙoƙari na na yi, sai dai ba mai sauƙi ba ne. Mutum ne mai taurin kai da zafin zuciya, tanƙwara shi ko juya shi abu ne mai wahala. Ina son jin tarihin Dini kakaf da dalilin shigarsa wannan halin, saboda in san ta ina zan soma bi in taimaka masa." Hajiya ta ja dogon numfashi ta kalle ta ido cike da tsammani ta ce, "Zan faɗa miki komai. Tabbas Dini ɗanmu ne, amma ba mu kyauta masa ba, ba mu yi masa adalci ba. Zan baki dukkan wani haɗin kai da kika nema domin in ga ɗana cikin walwala. Dini mutum ne wanda yake kyakkyawar rayuwa, kullum yana cikin dariya da zolaya gami da kyautata wa kowa, duk da yana da zafin rai, yana da zuciya da fushi da kuma ra'ayi, amma yana wuyar gaske ka fahimci haka saboda kullum yana cikin wasa da dariya. Duk wani abu da Dini yake so mu ma shi muke so masa, don haka muka sa shi yin abin da muke so, musamman mahaifinsa. Ya danna abin da yake so yana yin abin da muke so saboda biyayya. Sun sha samun saɓani da mahaifinsa akan abu da yawa, amma daga ƙarshe zai haƙura ya yi abin da mahaifinsa ke so. Dini ba shi da raunin addini, hasali ma sanin addini ya sa shi mana biyayya duk da mun fi ba da ƙarfinmu ga neman ilimin duniya. Shi da kansa ya dage da neman lahira, don haka a nan mu muke da rauni ba shi ba. Ya yi amfani da iya ilimin da ya nemar wa kansa na addini. Yana ƙoƙarin neman ilimin ne kuma muka raba masa hankali tare da ɗaga masa hankali akan karatun jami'a, don haka ya watsar ya koma bokon. Raunin Dini guda ɗaya ne a rayuwarsa, Farida." Sai a lokacin Bahijja ta ce wani abu tun da ta fara magana ta ce, "Farida kuma?" Mama ta girgiza kai ta ce, "Ƙwarai Farida, In akwai abin da Dini yake so a rayuwa da muradi a rayuwarsa, to Farida ce. Dukkan zuriyarmu ba wanda bai san da haka ba, tun yana yaro har ya girma ya mallaki hankalin kansa, abin da yake so ɗaya ne, Farida, ita ce rauninsa. To a nan Hajiya a hankali ta labarta mata komai tun daga farko har ƙarshen abin da ya faru. Bahijja ta ji jikinta ya yi sanyi, ta yi matuƙar tausaya masa sosan gaske. Allah sarki bawan Allah, ta faɗa tana kallon mama. Tabbas ba ku kyauta masa ba, mahaifansa, ɗan uwansa da masoyiyarsa, tabbas wannan cin amana ne mai girma, dole ya ji dukkan wata dangantaka ta fita ransa. Tabbas ya yi ƙoƙari ma da ya tsaya a haka, Dini jarumi ne, na jinjina masa, kuma insha Allahu zan taimaka masa ya fito daga cikin wannan kejin ya zo ya yi rayuwarsa kamar kowa. Ƙila da mutuwa Farida ta yi zai iya ɗaukar ƙaddara ya jure, da Farida ce masa ta yi, "Dini ba na son ka, wani zan aura," zai jure ya haƙura, amma wannan abin da kuka yi masa ya yi masa ciwo, wanda ciwon da cin amanar su suka fi zama a zuciya da ƙwaƙwalwarsa fiye da Farida. Yana jin cewa iyayensa ba sa son sa, ba sa ƙaunarsa, sun ci amanarsa. To in iyayenka za su ƙi ka su ci amanarka, za ka dinga jin to kai ina za ka shiga, ya za ka yi da rayuwarka? Abin da ciwo matuƙa, za ka iya jure tsana da ƙiyayyar kowa, amma banda mahaifanka, saboda mahaifanka ‘yan uwanka su ne kai, su ne rayuwarka. Abin da Dini yake ji, ciwon da ke cikin cikinsa da ni da ku duk ba za mu iya sani ko fahimta ba, sai shi, sai Allahnsa. Ina fata Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, ya ba ni iko da taimakon iya taimaka masa, ya cire masa wannan ciwon da ke zuciyarsa. Ta miƙe, to, ni zan wuce, zan dawo gobe in Allah ya kai mu. Sannan zan ci gaba da bincike a kansa daga gare ku, da fatan za ku bani haɗin kai. Mama da ke sharar ƙwalla ta ce, insha Allahu za mu yi duk abin da ya kamata, mun gode. Nan suka yi sallama ta fita. To, Alhaji da ke tsaye yana jin su, hankalinsa ya matuƙar tashi, tsananin nadama ta ƙara shigarsa, tausayin ɗansa ya kama shi, ya iso falon hankalinsa a tashe, ya kalli Hajiya, ki yafe min abin da na yi miki, abin da na yi wa ɗanmu, ban ƙara fahimtar illar da na yi wa yarana ba sai yanzu. Hajiya tsayawa ta yi tana kallonsa, don ko a tsawon shekarun da suka yi na aure bai taɓa buɗar baki ya bata haƙuri ba komai girman laifin da ya mata. Haka bai taɓa nadama akan wani abu da ya zartar don ra'ayinsa ba. To washe gari ƙarfe 11 Bahijja ta nufo gidan bayan ta gama zagaye marasa lafiya a asibiti. Kamar yadda ta same shi jiya, haka ta sake samun sa a yau, hannunta riƙe da tray. Assalamu alaikum, Nuruddin. Ɗago kai ya kalle ta ya watsar. Ta kalle shi ta girgiza kai. Ka manta me na faɗa maka jiya? Hmm? Ka dinga buɗe windo. Ka ga yau ka ƙara min aiki, dole in dinga zuwa buɗe maka windo tunda ina son abokina ya shaƙa iskar duniya ko? Nan ta zuge komai kamar jiya, sannan ta zo ta haɗa kofi ta miƙa masa. Ko kallonta bai ba balle ya karɓa. Ya ɗage kai. Bata haƙura ba, ka yi ƙoƙarin sha mana, don na ƙware wajen iya haɗa shayi. To, na gane, ko sai na sa maka a baki ne. Nan ta yi ƙoƙarin kai kofin bakinsa, ya koyi saurin doke hannunta, sai da kofin ya faɗi kan tiles ya fashe har ruwan tin ya ɗan ƙona ta. Ouch! Ta yi ƙara. In ba za ka sha ba meye na bugewa, kaga yanzu ka ƙona ni. Gaskiya kai ba abokin kirki ba ne. Har yanzu dai bai kula ta ba. Nan ta hau tattara gilas ɗin da ya fashe, ba ta ankara ba kuwa ya yanke ta. Ga mamakinta sai ta ga ya miƙe ya ɗauko first aid box ya yi dressing ɗin wurin. Ta jima tana kallonsa tana mamaki saboda ba ta zaci hakan ba. Sai kalle ta fuska a mutuke, wai me kike so ne gare ni? Na ce miki bana son ganin kowa inda nake, bana buƙatar wata dangantaka. Ya faɗa cikin tsawa da huci, gashi nan kin ji ciwo saboda ni, to ban so, don haka kar ki sake kuskuren zuwa inda nake. Da ƙarfi ya fisge ta zai yi waje da ita, Sai kuma ya ji kansa yana wani irin sarawa, yana masa azabar ciwo. Nan ya sake ta, ya riƙe kai yana nishin azaba, tamkar mai shirin barin duniyar. Hankalinta ya tashi, sai ta yi saurin ciro wasu allurai guda uku a cikin jakata, ta yi masa a hannu, ta taimaka masa zuwa gado ya kwanta. Bacci mai ƙarfin gaske ya ɗauke shi. Ta jima tana zaune tana kallonsa cikin damuwa da tausayawa, sannan ta miƙe ta ƙarasa abin da take yi a ɗakin, sannan ta fita.